Daren Lailatul Qadr dare ne da yake zuwa da wani alkhairi da wata falala da wata garaɓasa. Shi sa Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Almuhim, Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ne yana ga ya zaune da sahabansa, sai yake ba su labari al'ummatan da suka gabata Allah ya yi musu tsawon rai, suna da tsawon rai don mutum banda shekarunsa na ƙuruciya, banda shekarunsa na kaza na rayuwa da yi wasa da ita, mutum yana samun cikakkiyar shekara 80 wadda ya bauta wa Allah, ya tsayuwar dare, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Sahabbai suka dinga mamaki, ya Rasulullah, yanzu a cikin mutane akwai wanda suka samu shekara 80 banda shekarun ƙuruciya suna bauta wa Allah? Annabi ya ce musu ƙwarai kuwa, ba Ƙur'ani ya ba mu labarin Annabi Nuhu shekara 950 yi a wajen mutanensa? Wannan fa banda ƙuruciya, shekarun da'awa fa. To kaga ana yin shekara 1000 kenan, sama da 1000. To aka da ana tuwa 800, 700, 600, duk mutane suna wannan shekarun. Ko mu ai mun rayu da wanda muka gani sun kai shekara 150, 180, 200. Alhamdulillah, idan ya nuna mana waɗannan ɗan ɗari ko har yanzu akwai tsilla-tsillar su. Allah ya gafarta kakanninmu duka da suka ba su daɗe da mutuwa ba, duk da yawansu sun kai 100, sun wasu ma sun haura 100. To almuhim, Allah annabi da ya gaya musu wannan labarin suka cika da mamaki, shine Allah ya saukar da wannan sura. Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sai Allah ya bawa annabi labari da ya gaya wa sahabbai, sai kowa ya nutsu cewa ai a cikin wannan daren ne Allah yake saukar da Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, mafi alkhairi fiye da wata 1000. Malamai suka ce wata 1000 shine shekara 83 da wasu watanni da basu wuce 4 ko 5 ba. Kaga kenan an ƙara ma akan wancan shekarar. Allah ya ce yi wa al'ummar annabi alƙawari, duk wanda ya yi aiki a cikin wannan daren, in ka ce astaghfirullah, za a rubuta ma astaghfirullah ta tsawon shekara 83 da watanni ka faɗa. In ka ci yi wa annabi salati, za Allah zai sa a rubuta ma salati na tsawon shekara 83. In kai sallah guda ɗaya raka'a ɗaya, Allah zai sa a rubuta ma kayi sallah ta tsawon shekara 83. In ka karanta Alƙur'ani, Allah zai sa a rubuta ma ka karanta Alƙur'ani tsawon shekara 83. Allahu akbar. Allah muna godiya da wannan ni'ima da kai mana. Allah mun tuba ka gafarta mana. Allah ka sa mu cikin masu imani da gaskata. Mu duba fa ƴan uwa. Don haka wannan alkhairi ne, mu yi ƙoƙari kada mu sake, kada mu wasa da dama da Allah ya bamu da lokaci da ya bamu. Mu yi ƙoƙari mu roki alkhairai na duniya, mu roki alkhairai na lahira. Domin Allah ya bamu labari wasu da suka je aikin hajji yanda addu'a su take kasancewa. Allah ya ce wa minan nas man yaqulu rabbana atina wa ma lahum fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Wannan tana daga cikin addu'ar da annabi yake yawaita yi, bai baya barinta a cikin addu'o'insa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mu dage da faɗin wannan kalma. Uwar mu'mina Aisha ta tambaya annabi ta ce ya Rasulullah, in na dace da daren Lailatul Qadr me zan yi? Sai annabi ya ce kuɗi zaki nemo ki sadaka, bai ce ka, sai ya ce kawai ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inna, mutum ya ta maimaita waɗannan kalmomin, rabbana atina fid dunya, Allahumma innaka afuwun, shikenan na dace ka dace insha Allah. Muna roƙon Allah ya nuna mana wannan dama, Allah Ubangiji ya karɓa daga gare mu, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Ɗan uwa, abin da yake kusan na ƙarshe zan cike a wannan episode ɗin a maganganu na azumi shine zakatul fitr. Malamai sun yi maganganu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa zakatul fitr Allah ya wajabta ta akan duk wani musulmi ya fitar da ita akan matarsa da 'ya'yansa da bayi ma, har bayi a cikin ruwayar Muwaɗɗa duk a fitar musu da ita wanda yake ƙasanka, musamman yanayin nan na ciyarwa da Allah a yi ƙoƙari a fitar da zakatul fitr a bayar ga wanda ba shi da shi, kuma kafin a tafi sallar idi mutum ya fitar da ita da sassafe ya bayar. Kai malamai a irin wannan yanayin ma sun ce babu laifi tun daga 20 rana 20 ga wata mutum ya fitar ya ba wanda zai bawa. Kana da halin ka fitar ka ba wanda za ka ba ya ƙarasa azumin da farin ciki, babu laifi. Mun fahimta? Yauwa, babu laifi mutum ya fitar da ita da wuri ya bayar. Malamai duk sun yi wannan maganganu, kuma magana ce tana da ƙarfi, domin sun kafa hujja da hadisin Al-Abbas bin Abdul Muttalib da aka zo ana yanayin kunci da talauci da fatara.
Yana da kuɗin da zai zakka, Annabi ya ce ka ba mu na shekara 2. Wata shekara in ta zo kaga ba za mu karɓa a gurinka ba saboda yanayi da ake ciki na inflation da recession da matsalolin rayuwa. Da haka wannan ma babu laifi, mutum 20 kake da dama ka fitar da zakatul fitr, 21 da 2 da 5, duk kafin dai lokacin ya yi ka ƙoƙari ka fitar. Mu yawaita addu'a ga ƙasarmu, mu yawaita addu'a ga iyayenmu, mu yawaita addu'a ga kawunanmu, mu yawaita addu'a, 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 mu yawaita addu'a. Allah zai karɓa mana insha Allahu. Allah ya karɓa daga gare mu, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.